Wannan lokaci muna tare da tsohon gwamnan jihar Kano, madugun siyasar Kwankwasiya, kuma ɗan takarar mataimakin shugabancin Najeriya a jam'iyyar NDC, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda za mu tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi siyasar ƙasa da jihar Kano da ma halin da jam'iyyarsu ta NDC ke ciki. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
Zahraddeen, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kafin Rarara ya zagi Pantami, ai ni ya fara, ni ma ya zage ni. Ya zagi Ganduje, ya zagi Shekarau, ya zagi mutane da yawa a Kano. Mu da yake 'yan siyasa ne, ai kaga mun handling ɗin abin, mun riƙe abin, tafiyar da abin yadda ya kamata. Amma shine muke cewa ai ba za ka baro malantaka ka zo ka shigo cikin siyasa kuma ka ce a'a, abin da ake wa 'yan malamai kai ma shi za a yi maka. Ai abin da yi masa yanzu, ai ya so ne masa kamar 'yar sitata ce ya zo, kamar za ka ci abinci ne a ɗan sa ma fruit ka ɗan sha. Ai duk abin da muka yi, shi Malam Pantami menene bai faɗa a kaina ba? Yaran mu har tarran shi suka yi a Kano za su ƙwanƙwashe shi. Ai wannan darajar malantakar ɗin ita ce ta sa aka kare shi. Saboda kaga a lokacin nan ma shi da kansa yake cewa daɗe yana siyasa. Ashe tun wannan lokacin ɗan siyasa ne yake hawa mambari yake zagin mu, wanda ni kaga yana ɗaya daga cikin wanda ya zage ni, wanda kuma a lokacin yaran mu suna gurin. A lokacin aka yi an yi min waya, na ce kar su ce komai, kar su yi komai. Haka suka yi, suka tashi aka yi ta zagawa akan na faɗi abin da ni fahimta ta a rayuwa ta abin da yake ya shafi waɗansu ƙwari da sauransu, ya mai da shi yake zagi. To kaga ya fito da kansa, ashe dama ɗan siyasa ne. Ina fata shi kansa malam, ina fata ba zai tafanta min shi ma ya gama yin wasu abubuwa kuma ya zo ya shigo cikin siyasa. Yanzu kamar shi wannan malami, kaga Allah yana ikonsa, duk jama'iyyun duniyar nan ba wacce ya fito ya zaga sai PDP. Yanzu ya zaga ya zago kuma kaga ya shiga PDP, wanda zagin da yi mata alkafira yanzu yana cikin alkafira. Muna SDP, mu ne muka zaɓi MKO Abiola, mu ne muka zaɓi Baba Gana Kingibe, an musu kamfen a masallatai, an musu kamfen a coci-coci. Wannan abu ya tafi yadda ya kamata, kuma Allah ya sa dai ba a ba su wannan mukami ba, har kuma gashi mun shigo cikin wannan tsari. Mu a mutanen Kano, a inda ya tafi je yi wannan magana, mu a gurinmu ba ta da mahimmanci, kuma shi ba wanda za mu saurin mayarwa da martani ba ne irin martanin da ya kamata, duk da ganin ya shigo cikin tsarin da ba nasa ba. A nan nake kira ga malam da dukkanin malamai waɗanda suke son su kare mutuncinsu, su kare darajarsu da ta iyalinsu, su kare darajar addininmu na musulunci, tunda mu ma musulmi ne. Muna kiransu su daina irin wannan abubuwa kafin a shiga cikin wani rintsi mara daɗi wanda ba mamaki ko shi ko wasu wanda suke irin wannan su samu rashin jin daɗi wanda yake ba kaɗan ba. Kuma duk inda yake son ya taimakawa wani ya ci zaɓe, ai bai kai kan inda wanda yake wa kamfen ɗin ba.